Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala nabiyil karim. Abu na farko shine muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kama wannan gida mai albarka a irin wannan rana da take mai albarka. Ya zama wajibi kuma a daidai irin wannan gaba mu gode wa shi mai girma jagora, Sanata Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, "Man sana'a lakum ma'rufan fakafi'uhu." Duk wanda ya muku wani abin alkhairi, to ku taimake shi. Sai annabi ya kuma cewa, "Fa illam tajidu ma tukafi'uhu fad'u lahu bil khair." Idan ba ku da abin da za ku saka masa da shi, to ya zama wajibi a kanku, wato ku yi masa addu'a. Sannan wani hadisi na daban, annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa, "Man la yashkurun nas la yashkurullah." Duk wanda mutane za su yi masa abu ba zai zo ya gode musu ba, to ko Allah ma ya masa ba zai gode masa ba. Saboda haka a ƙarƙashin wannan ne yasa muka yi wakiltin gidaje na jihar Kano baki ɗaya na tsangayu na Alƙur'ani. Muka ɗan tsuntsunto wasu duba da yanayin da aka bada na lokaci, aka yi sauri aka yi wasu waya don mu zo a ƙarƙashin jagorancin shi Gwani Musa Falaki, wato SA na biyu, don mu zo mu mai girma jagora addu'a kuma mu gode masa da irin wannan tukuici da yawan malaman Alƙur'ani na jihar Kano kuma na tsangaya. Saboda haka mai girma jagora, tare da duk wanda ka gani nan mahaddacin Alƙur'ani ne, kuma shi kansa a ariyarsa wato jagora ne guda. Muna maka addu'a, Allah ji kan magabatan irin yadda ka faranta mana ko kai ƙudurin niyyar faranta mana, Allah subhanahu wa ta'ala ya dubi wannan niyya ta kai faranta mana. Sannan kuma muna addu'a ta musamman kamar lokacin da aka yi khatama, wato muka je kabarin shi Maji Daɗi, Allah ya masa rahama, wato muka ce wannan bawan Allah, Allah ya taimake shi, mu ma yanda Allah ya masa Allah ya mana. Domin duk mutumin da Allah ya bashi ɗa wanda ya zamana shi kuma zai ringa abu na alkhairi, musamman zai hidima ga Alkur'ani, to ana fa ana tura akawun ɗinsa, ana tura masa wani wato ayyuka na lada. Saboda haka wannan bawan Allah ba ƙaramar sa'a yayi da duniya ta rayuwarsa da ya ba da Allah ya sa haife ka, kai kuma kake wannan ayyuka na alkhairi. Kai ma muna ma addu'a yanda kake tuna da magabacinka, Allah ya banka wanda za su tuna da kai. Allah subhanahu wataala ya maka kyakkyawan ƙarshe, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya ƙara maka tsawon rai mai albarka. Sannan mun ba da shawara, dan ni ina da cikin wanda suka tantance wannan ɗalibai, maganganun suna da yawa. Mun ba da shawara mai girma jagora cewar mun tantance yara sama da mutum wato 6,000. Akwai wanda suka cancanta tunda an yi maganar mutanenmu na tsangaya, akwai kuma wanda sun zo da satifiket na karatun zamani. To shawarar da muka bada, kamar yadda da muka ji a rediyo ana cewa bai fi mutum 100 ka ƙudurin ya ɗauka ba. To shawara biyu ce. Na farko, abin da ya shafe ka mai girma jagora, muna kira a cikin alfarmarka ka ƙara yawan adadin. Domin wallahi tallahi da yawan mu sai da suka zubar da hawaye a cikin gidan nan, ganin yanda 'ya'yanmu mu kanmu ba mu zaci muna da waɗannan wato figures ɗin ba. Saboda haka muke neman alfarmarka ka ƙara. Sannan kuma na biyu, alhamdulillah, ga mai girma mataimakin gwamna a zaune, muna neman alfarma gwamnati ta shigo ita ma ta ga yadda za ta taimaka waɗannan 'yan uwa namu. Kuma wannan abu wallahi tallahi mai girma jagora, ko iya wannan ka tsaya kai tawassuli da shi, mun yi imani Allah zai taimake ka. Domin wato abin da ya bamu mamaki, ya bamu sha'awa, shine yanda muka ga maza da mata, wai waɗannan a jihar Kano suke, amma a tsari na duniya da gwamnati da yanda duniya take tafiya, wai ba a ma san da su ba. To ranka ya daɗe, nan zan tsaya. Allah ya saka da alkhairi.
Jama'a, salamu alaikum. Ina yi muku barka da zuwa. Kuma ina gode muku da kuka zo. Kuma ina so in sanar da ku cewar wannan tsari muna farin ciki da shi ƙwarai da gaske. Kuma muna gode wa Allah ma da ya bada basirar ma aka yi tunanin. Kuma aka zo yanzu gashi an shigo. Kuma Allah ya taimake mu, kamar yadda ka roƙa, tun mun yi wannan tunani mun yi wa gwamna magana. Yanzu gwamna ya tabbatar mana da cewa an buɗe manyan-manyan makarantu guda huɗu. Saboda haka gwamna ya ce a ɗauki yaro sama da 1000 a cikin wa'annan. Saboda haka wannan tsari yana nan, ga shugabannin da suke yi nan za su duba, za su fito da amsa. Saboda haka wannan abu muna jin daɗi. Kuma na je Egypt, na yi ƙoƙarin ga shi shugabanninsu can, Amma saboda wasu dalilai ɗayan rigingimun nan na Israel da sauransu da sauransu, abin bai yiwu ba, amma za su ba mu lokaci. Na sa ran zan sake komawa don ya kasance waɗansu ma a wannan tsakanin an ɗebe su an kai su can. Saboda haka muna gode muku, muna addu'a Allah kai ku gidajen ku lafiya.